Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma a cikin wannan shiri namu insha Allahu za mu kawo muku bayani ne akan amfanin man kifi guda 10 a jikin ɗan adam. Ana samun man kifi ne daga jikin kifaye masu maiko kamar su trout a turance da mackerel da kuma tuna da kuma sardines da kuma herring da salmon ko mu ce salmon. Akwai kusan kaso 30 na maiko a jikin kifaye, sai dai wannan kason yana bambanta ne daga kifi zuwa kifi. Mai na kifi yana ƙunshe da sinadaran vitamin A da vitamin D waɗanda suke da fa'ida mai yawa a jikin ɗan adam. To ga dai amfanin man kifin guda 10 a jikin ɗan adam kamar haka. Na ɗaya, kariya daga cutar lakar, wato lakar jikin, wato lakar cikin ƙashin baya. Wato man kifi cikin yarda Allah yana iya bawa ɗan adam kariya daga cutar lakar cikin ƙashin baya. Sannan na biyu, cutar daji da take kama ƴaƴan ainihin ƴaƴan ya na maza, wato ƴaƴan mazakuta na maza. Wato idan mutum yana amfani da man kifi yakan iya kare shi daga ainihin cutar daji da take iya kama ainihin ƴaƴan mazakutarsa. Sannan na uku, cututtuka da suke kama uwa bayan ta haihu. Wato bayan uwa mai jego ta haihu akwai cututtuka da sukan iya ainihin kawo mata farmaki su ainihin kama ta. To idan ana iya amfani da man kifi a koda yaushe, hakan yakan iya ainihin akan iya samun kariya daga wannan cututtuka. Na huɗu, ciwon hauka. Na huɗu, man kifi yana iya maganin ciwon hauka da yardar Ubangiji. Sannan na biyar, man kifi yana iya ƙara kaifin basira ga yara ƙanana, to har manyan ma in Allah ya zai iya ƙara musu. Na ainihin shida, man kifi yana ainihin ba wa mutum kariya daga kamuwa da ciwon zuciya. Man kifi yana iya ba wa mutum kariya daga kamuwa da ciwon zuciya da yardar Ubangiji. Sannan na bakwai, man kifi yana ainihin ƙara kaifin gani na ido. Na bakwai, man kifi yana iya ƙara kaifin gani da ƙarfin gani na ido. Sannan na takwas, man kifi na iya ainihin kare mutum daga cutar kuturta. Na takwas, da yardar Ubangiji, man kifi na iya kare mutum daga cutar kuturta. Na tara, man kifi na iya ainihin kare mutum daga cutar yawan mantuwa. Na tara, man kifi na iya kare mutum daga ainihin cutar mantuwa. Na goma shine man kifi yana inganta lafiyar mai juna biyu da abin da ke cikinta. Na goma, man kifi shine yana inganta lafiyar mai juna biyu da abin da ke cikinta. To a taƙaice masu sauraro, wannan shine dangane da fa'ida da kuma amfanin man kifi ga jikin ɗan adam, da fatan za a rinka ainihin gwadawa daga wannan tasha ta mu suna Komai da Ruwanka MMY. Mun gode da irin kula kayan mu da kuke yi, sai mun haɗu a cikin ainihin shirye-shiryen mu na gaba. Kuma a shirye muke da ainihin dukkan wata shawara ta ku ko ainihin wani comment na ku ko wani ƙorafi dangane da yadda muke shirye-shiryen.